الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Mun da kan karatunmu na kitab Bulugul Maram na al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin kitabun Tahara. Muna za mu tashi hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, inda malamin ke cewa: wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam man ghassala mayyitan falyaktasil wa man hamalahu falyatawadda. Akhrajahu Ahmad wan Nisa'i wat Tirmidhi wa hassanahu. وقال أحمد لا يصح في هذا الباب شيء. Wannan kenan. A wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man gassala mayyitan, wanda duk yayi wa gawa wanka, to falyaktasil, shi ma wanka ta kama shi, yayi wanka sannan ya sallah. Duk wanda ya wankan gawa sai yayi wanka. Wa man hamala, wanda aka ɗau gawa da shi kuma aka shi makabarta, to wanda ya ɗauki gawa shi kuma falyatawadda, ya alwala. Akhrajahu Ahmad. Wannan hadisi Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi da Imam An-Nasa'i da Tirmizi. Tirmizi ya kyautata shi wa hassana, wato ya ce hadisi ne hasani. Duk da shi Ahmad ya ce la yasihu fi hazal babi shay. Shi Ahmad duk da ya rawaito shi ya raunana shi, ya ce a wannan babin ba wani hadisin da ya inganta, wato babin wanka ga duk wanda ya ɗau ya ga wanka zai wanka. Ana ganewa cewa Imamul Bayhaqi shi ma ya rawaito hadisin har yanzu, Abu Abdullahi wato Al-Hakim An-Naisaburi mai Mustadrak ya fidda shi, Abdurrazzaq da Imamul Bagawi duk sun fitar da hadisin. Wato Al-Imamul Hafiz ya faɗa yana cewa abin da ya sa hadisin watakila Ahmad ya raunana shi saboda cikin ruwatu ɗin akwai shi, dukkan su sikat ne in banda Amr ibn Umayr, shi ba ma'rufi ba ne, amma yana inganta sa sauran hanyoyinsa. Iyaka tsohon hukunci ne daga baya aka masa nuska, sai ya zama ana ganin kaman ba wannan. To saboda Abu Dawud Sijistani cikin wanda suka rawaito hadisin mai sunan ya ce bayan ya rawaci hadisin ya ce haza mansukhun, duk da bai faɗi nasikinsa ba, amma ya ce mansuhi ne. Imamul Bayhaqi ya rawaito shi, shi ma ya tafi akan cewa rauna ne. Imamul Bukhari ya ce abin da ya fi a faɗa shi ne a ce masa alhadisi hadisi ne mawqufun ala Abi Hurairah ta ɗin shi kanshi. Dama mun san cewa alhadisul mawquf shine wanda ya tsaya akan sahabi, kamar yadda al-mursal kuma bai faɗi sahabi bai tsaya kan tabi'i. To wannan shine. To shi abin da sa mun faɗi abin sa shi Ahmad ya raunana shi, Imam Tirmidhi kuma ya inganta shi da shi da Ibn Hibbana. Ibn Hibbana ya ce sahihi ne saboda ɗuruk da su suka rawaito daban ne da na Ahmad ɗin, babu shi wancan Amr ibn Umair ɗin a ciki. To shine duk da Imam Mawardi yana cewa wasu cikin malaman hadisi sun fitar ma hadisin ɗariƙoƙi hanya daban-daban sun kai 120. To amma shi ma Ahmad daga baya ya dawo akan cewa wanda ya inganta ma mansuhi ne da wata riwaya daban ta Ibn Abbas wanda Imam Al-Baihaqi ya fitar, laisa alaikum fi Ghasli mayyitikum laysa alaikum fi ghusli mayyitikum ghuslun idza ghasaltumuhu inna mayyitakum yamutu Tehran wa laysa binajisin fa hasbukum an taksilu aydiyakum. Kaga ya tabbata mansuki din kenan. Kuma ya ce hadisi ne hasani isnadin sa. Har yanzu Abu Abdullahi al-Hakim ya rawaito shi, Imam Daraqutni shi ma ya rawaito shi, Hakim ya inganta shi. Ana gane wannan cewa manzala sallallahu alaihi wasallam laysa alaikum fi ghusl mayyitikum ghuslun. Ana ji ko? Babu wanka, laysa alaikum fi ghusl mayyitikum ghuslun, ba wanka akan ku in kun wanki gawa, in kun wace mayyitikum, li anna mayyitakum yamutu Tehran, saboda shi mamacin nan naku bi hukmi islamihi yamutu Tehran, tunda kasancewarsa musulmi ya mutu yana mai tsarki. Ana ganewa? Yawwa. Walaysa bi najisin, ba najasa ba ne, tunda ce innamal mushrikuna najasun. Innama kuma a balaga na menene? Lilgaya. Ana ganewa? Kuma innama har yanzu yana fa'idantar da hasar, takaitawa, cewa su ne najasa musulmai. Wato mafhumul mukhalafa na innamal mushrikuna najasun, innamal muslimuna laysu bi najasin kenan. Cewa mushrikai najasa ne, me ke nake fa'idantarwa? Musulmai ba najasa ba ne, ko ba a faɗa ba. Da ka ce wani baki ne, to tabbas shi ɗin dai ba fari ba ne. Kuma ka ce shi ba fari ba ne? Ka ce kawai baki ne. Cewa wani fari ne fa, tabbas ba baki ba ne, ko ka ce ba bakin ba ne? Haka in ka ce wani talaka ne, ba sai ka ce ba mai kuɗi ba ne, kuma ka ce ba mai kuɗi ba ne. Kuma in ka ce mai kuɗi ne fa, me yake nake fahimta? Ba talaka ba ne, shine mafhumul mukhalafa. Amma ka ce ba talaka ba ne, ka ce kawai shi mai kuɗi ne. Ka gane? Amma in ka ce yana da mata ɗaya, to ba zai hana yana da guda biyu ba. In ka ce yana da aure, kaga bai karo da karo da cewa mata biyu yake da shi ko uku ko huɗu ba, ko mata ɗaya, duk yana iya yi ba. Amma ka ce kwata-kwata bai da aure amma matansa uku, ai ba zai yi ba ko? Kwata-kwata bai da aure yana bai da ko ɗaya. An ga gane mafhumul mukhalafa? Yawwa. Sai har yanzu shi ɗin ma wannan shi ma da aka rawaiton nasikin fa kenan. Shi ma al-Imam al-Hafiz shi al-Baihaqi, ana ji ko, ya raunana shi saboda shi Abu Shaiba, shi wato Ibrahim Abi Bakar ibn Shaiba, cewa Imam Nasa'i ya yi hujja da shi, da shi ya hujja cewa wajen raunana shi, kuma mutane da yawa sun ɗauke shi a matsayin sika. To wannan kenan. To har yanzu akwai hadisin Ibn Umar, shi wannan Abdullahi dan Ahmadu ibn Hanbal ya rawaito shi, cewa me kunna naksilul mayyita faminna man yaktasil wa minna man la yaktasil. Mun kasance muna wanke gawa, wato a matsayin mu na sahabbai, kaga ɗaliban makaranta ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a jira aikin su a gani. Yace mun kasance muna wanke gawa, wanda ya ga dama cikin mu ya wanka bayan wankan, wanda ya ga dama ba zai wanka ba. Sai ya zama kamar mahmulun ala nudub, wato ba alal wujub ba, mandubi ne kenan. Eh, tunda wanda ya ga dama wanda ya ga dama ba zai ba. A inda ma bai zama wancan din bai zama nasu ba kenan. To cewa ko man hamalahu falyatawadda, wanda ya ɗau gawa yayi wanka, a shi malamin, malamai suna cewa to ba a rawaito wanda ya amfani da wannan asari a matsayin hujja misali cikin malaman mazahibu ba, cewa duk wanda ya ɗauka sai ya alwala ba. Kaga yana fa'idantar da menene nuskan kenan. Ko kuma a'a, yana nufin alwala wanke hannaye guda biyu.
Ɗazu lokacin da ke cewa fa hasbukum an taksilu aydiyakum, wanda ya ɗauki gawan in an kashe wanka. To wannan kenan. Sannan in addition to this, lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu, Allah ya ƙara masa yarda, hijira shekara 13, cikin watan Jumadal Ula ko Jumadal Saniya ne, dan shekara 2 da wata 3, kaga Jumadal Ula, Jumadal Saniya, Jumadal Saniya ya rasu, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Saniya. To cikin hunturu ne lokacin, kuma ya bar wasiya cewa matarsa sai da Asma'u bintu Umaisi ita za ta mar wanka. Ana gane wannan? To da aka mar wankan sai take neman fatawa wajen sahabbai, ga ana tsananin hunturu yanzu sai ta yi wanka kenan. Ka san lokutan ruwan zafi ma ba abu ne mai sauƙi yanzu da muke ɗaura ko mu sauke ba. Lokacin ka je da ƙwayan ke jinjina musu samun wuta ko a sha ɗumi, a faraitun ma turuna. Eh? Menene a faraitun ma turuna me gaba? Eh? Antum ashatu shajarata. Qul yallazi cewa qala man zama iya ramim allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa iza antum minhu tuqiduna. To shine afara'aytum ma turuna antum ashatun shajarata, saboda allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdar, ba shajarul yabis ba fa, al-akhdar naran fa iza antum minhu tuqiduna. Allah nan shi ya sanya muku wuta daga koriyar bishiya wacce take da ita kuke hura wuta. To hura wutar ma lokacin samun wutan ɗumin ma na na tazkiratan wuta lil muqina, samun wutan ma lokacin wahala ne, ban tana ɗumama ruwan zafi a yi wanka da sauransu, ba abu ne mai sauƙi ba. Sai suka ce mata ala alaik, ba wajibi ne sai kin yi wanka ba in ba ki iya ba. Kaga yana ifadantar da wanda suka fahimta a matsayin mandubi ne wankan ba wajibi ba, ko kuma sun fahimce shi a wajibin ne a wancan lokaci in ya inganta, amma kuma akwai nasikhi da ya zo ya nuskansa. Musamman rawin hadisin Abu Dawud cikin ruwatu ya faɗa ya ce wannan hadisi mansuhi ne, bai faɗi nasikin ba, amma ga nasikin kuma an kawo. Ana ji ko? Wanda muka ce Imamu Bayhaqi ya rawaito shi da Hakim, Abu Abdullahi Hakim An-Nisaburi ko? To wannan kenan. To sai ya ce wa an Abdullahi ibn Abi Bakr radiyallahu anhu anna fi hadha anna fil kitab alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr ibn Hazm alla yamassa al-Qur'ana illa tahirun, rawahu Malik mursalan wa wasalahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban wa huwa ma'lulun. Cewa Abdullahi, an karɓo daga Abdullahi dan Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, wato wanda yake shi da sai da Asma bintu Umaisin shaqiqai ne, sai da Asma bintu Abi Bakr, bintu Umaisin daban, bintu Umaisin da matan Ja'far ne dan Abi Talib, da ya shahada a Muta ta kaba Abubakar ya aure ta, sai ta haifan masa Muhammad dan Abubakar. To shine da ya rasu wanda muka ce ɗazu ita ta masa wanka. Ana ganewa ko? To akwai kuma Asma yar Abubakar ne, bintu Abi Bakr, wacce take yar sai da Aisha, kuma matar Sayyidina Zubair ibn al-Awam al-Asadi. To shi wannan Abdullahi dan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kuma shi ya daɗe da musulunta, ana ji ko? Da shi aka je yaƙin Ɗa'ifa, kibiya ya same shi da aka harbo, ba mun ce sun yi ta ruwan kibo ba a Ɗa'ifa, anan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib ba. To shi yana cikin wanda kibau ya sama. Bayan 'yan shekaru ya jinya sai ya rasu. Kaga bai rasu ma shekara, ko in ce shekara ta 11 ta hijira, shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a watan Shawwal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, kamar wata 7 bayan rasuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ya rasu. Babansa lokacin shine khalifa, shi ya mar sallah, shi Abubakar din kenan.
To shine ya rawaito cewa a littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa Amr ibn Hazm, wato Amr ibn Hazm ibn Zaid al-Khazraji kenan, An-Najjari. In an ce Amr ibn Hazm, in an ce Ibn Hazm, yawanci aka shiru, jama'a suna tafiya Ibn Hazm al-Faqih, wanda aka san shi ne cikin mazhabar Zahiriya ɗin nan. Yana da ƙarfi a mazhabar Zahiriya, wato wanda suke bin al-adilla ko zahirul adilla suke bin, yatamassakuna bi zawahiril adilla. Ana ji ko? Yadda zahirin nas ya bayyana da shi za su yi aiki, su yi hukunci, ba ruwansu da wannan. To wannan shi Amr ibn Hazmi sahabi ne. Ana ji ko? Ana masa alkunya da Abu Dhahak, wanda farkon a dalilin haka ya zama ana gane wannan? So wannan sai yasa wato wannan za a iya ce a dalilin haka shi Manzala sallallahu ya taɓa sa shi gwamna a Najran, shi bayan musuluntarsa, shi Amr ibn Hazm ɗin nan shekarunsa ba su wuce 17 ba. Ya je ya koya musu addini, ya koya musu alƙur'ani, ya karɓi zakka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa wani littafi, a ciki ya sa masa alfara'id da sunan da sadaqat da diyat. To wannan littafi ya yi amfani matuƙa, shi aka yi ta tadawuli a duniyar musulunci. Ana ganewa da hukunce-hukunce na fara'id da sunan da ahkam da sauran abubuwa da diya, yadda ake biyan diya. Kuma ya rasu zamanin Sayyidina Umaru, shi Amr ibn Hazm ɗin nan. Ibn Abdul Barr ya kawo shi a cikin littafin Isaba. To shine ya kawo cewa a cikin littafin ya kawo Allah ya masal Qur'ani illa tahirun, kada wani ya yadda daban-daban wajen tun daga fassara ayar na cewa me ake nufi da Allah la yamassu illa mutahharuna, ana nufin.